Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau rana ce ta jidi, Alhamis kenan. 13 ga wata na 11 na musulunci, Jumada abin nan Zulqa'ada, hijira 1447, ya yi daidai ga 30 daidai ga wata na 4 Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo tawa tana magana na akan abubuwa guda biyu. Na farko, abin da ya shahi hukumar mu ta Nijar, waɗanda suke da ruwa da tsaki game da al'amuran ƙasar Nijar. Na biyu, zuwa ga talakawa waɗanda ake mulka yau da gobe a ƙasar mu ta Nijar. Mataki na farko shine muna kira da babban murya matsayin mu 'yan ƙasa masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda muka yarda a jagorance mu bisa ga adalci, muka yarda wannan gwamnati tana mana adalci, muka yarda wannan gwamnati ta ceci ƙasar Nijar, muka yarda wannan gwamnati ta ba da rayuwarta domin ceton al'ummar ƙasar Nijar, muka ga irin namijin jajircewa ƙoƙarin da wannan gwamnati ta yi, ta yi tsaye-tsayin daka ta kori turawan mulkin mallaka, ta yi tsaye-tsayin daka ta ƙwato arzikin ƙasar Nijar, ta ce na 'yan Nijar na. To a tashi tsaye a ɗauki mataki. Mun gaji da gafarar saba mu ga ƙafo ba. Wasu ɗaiɗaikun mutane daga cikin al'umman Nijar, wasu suna nan cikin Nijar, wasu suna wajen Nijar. Dare da rana ga kunnuwanka kana ji suna fatan mummunan sharri ga ƙasar mu ta Nijar. Suna ba da goyon baya ga ta'addanci, suna yaɗa manufar ta'addanci a ƙasar Nijar. Ko a wurin cin tuwo, ko a taron rasuwa, ko a taron suna, ko a taron biki, za ka ji su suna yaɗa manufofi na sharri game da ƙasar Nijar. Duk irin alkhairin da Allah ya ruhe ƙasar Nijar da shi, duk irin jajirtaccen shugabannin da Allah ya azurta ƙasar Nijar, su ba su ke gaba gare su ba. Abinda suke guri ta'addanci, a zo ƙasar Nijar a kashe kowa, mutum miliyan 27, kowa shi mutu, inda su za su samu abin da suke so. To lokaci ya kai wanda ya kamata gwamnati hankurinta ya yi yawa, ta tahi tsaye ta buga sandan mulki, ta ɗauki mataki, ta watsa jami'an tsaro na farin kaya CID wanda za su rinka yawo a cikin al'umma birni da ƙauye. Duk wanda aka ji shi da manufa ta ta'addanci, duk wanda aka ji shi yana yaɗa manufar 'yan ta'adda, duk wanda aka ji shi yana yaɗa goyon baya ga ta'addanci, mu ce a kamo kowa ba bisa ga ƙarya, ko ku dan ba ni son ka in ce a kamo ka. A ga prep, ga abin da ka yi, ga inda ka ce, kuma ga abin da ka ce. Wallahi hukuma ta ɗauki mataki a kan shi, kowane ne ko ɗan gidan wana. Mun dai gaji da irin musibar da wa'annan mutane ana musu wa'azi, an yi musu nasiha, an tunatar da su Allah, an tunatar da su matsayin musulunci, an tunatar da su girman ƙasa, nauyin da ƙasa take ɗauke da shi na sama ga mutum miliyan 27, ka komo kana musu mummunar fata saboda abin da kan rasa kai kaɗai. Ba su ganewa, ba su shiryuwa. Saboda haka gwamnati ta ɗauki sandan mulki ta buga. Wannan sayi da gwamnati take ya kamata a dawo daga gare shi. Muna da yaƙini tausayi da jinƙai da ke da wannan gwamnati shi yasa take kawo da kai daga irin wa'annan. To wallahi lokaci ya kai wanda ya kamata gwamnati ta kula da irin wa'annan mutane, tare da su ne ake haɗa ta'addanci. Wallahi duk wanda kaga yana yaɗa manufar 'yan ta'adda, yana jinjina ma 'yan ta'adda, yana goyon bayan ta'addanci, billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan ta'adda in sun same shi za a iya laɓawa da shi a cuta ma ƙasa. Eh, saboda haka tun kake a kai wannan lokaci, in aka same shi da prep, kowane ne ko ɗan gidan wana, kawai a kama shi a hukunta shi. Wannan shine abin da ya kamata hukuma ta kula akan shi. Ɗan ta'adda na ya hito ya yi bidiyo, ya huɗu lalakkun magunguna akan ƙasa, ya huɗu lalakkun magunguna akan jagoran mu, wanda mu shine madubi a gare mu, kuma shine wanda ya 'yantar da mu daga ainihin bautar da Turawan mulkin mallaka suka bautar da mu shekara da shekaru. Amma sai a samu wani ɗan Nijar ya rubuta masa message comment ƙasan bidiyonsa, ya ce masa muna baya gare ku 100%, Allah ya ba ku sa'a, muna goyon baya. Dan mi ba za a binciki kowane na a kamo shi ba? Duk wanda ya iya rubuta ma ɗan ta'adda muna baya gare ku 100%, Allah ya taimake ku, kuna tunanin in 'yan ta'adda suka samu dama suka haɗu da wannan mutum, ba za a iya haɗa kai a cuta ma al'umma ba? Ya kamata gwamnati ta dawo daga sayin da take akan shi. Wayannan mutane gwamnati ta yi musu jinƙai, amma ba su jinƙantuwa. Rahamar da gwamnati ta ɗauka a kasu tana kau da kai, ba su lura da wannan. A tunanin su ganin suka kamar gwamnati bata san suna irin waɗannan abubuwa. A tunanin su kawai mu 'yan Nijar ba mu sha abubuwan da suke faɗa. A tunanin su kamar ba za a iya ɗaukan mataki a kansu ba. Da haka lokaci ya kai wanda ya kamata gwamnati ta ɗauki sandan mulki ta buga. A cikin ƙasa ko a wajen ƙasa, duk wanda an ka san inda yake, in aka tabbatar da yana bayan ta'addanci, yana goyon bayan ta'addanci, yana jin daɗin ta'addancin da ake so a zo da shi a ƙasar Nijar, har mutum na buɗe baki yana cewa wai an kame Kidal, an kashe kowa sarwan Nijar. A ji shi sa'an nan a ƙyale shi, wallahi ko ɗan gidan wana a kamo shi, a zo a hukunta shi, a nuna mai akwai mulki. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ko ɗan gidan wana a kamo shi, a hukunta shi, a nuna mai akwai mulki. 'Yan siyasa bisa ga ƙarya, bisa ga zalunci, ba su son ka, kawai sun ka maka ƙazahi su kame ka su ruhe ka saboda manufarsu. To mu mu ce a kame kowa a ruhe shi ba saboda ba mu son shi ko babu kaza ko akwai wani abu tsakanin shi, la. Amma dai ga laihin da yayi, to a kamo shi a hukunta shi, saboda ya zamanto izina lita iya ha uzunu wa'iya, don kunna mai kiyayewa ta kiyaye. Gobe wani yana da buƙatar hawa irin wata hayya, to ya san irin abin da ya faru ga wani. Wannan wajibi ne akan gwamnati ta ɗauki wannan matakai. Wallahi daga irin waɗanga abubuwa na 'yan ta'adda ga samun al'umma a cikin ƙasa, suna lura da waɗanda ke goyon bayansu, suna lura da waɗanda ke yaɗa musu labarai. Duk wanda ake tuguma a kan shi, kowane ne, a sa hukuma ta kamo shi, a amshe salulun ne, a bincike shi. In an kan mai da farba na ta'addanci ko goyon bayan ta'addanci ko yaɗa manufar ta'addanci, a hukunta shi ko ɗan gidan wana. Wallahi muna goyon baya 100%. Wannan shi ne abin da talakawan Nijar suke faɗa. Kuma wallahi tallahi saƙo ne suka bamu, suka ce mu faɗa muku matsayin mu wakilan al'umma. Daga shekaran jiya zauke yau, Allah ɗaya sa adadin da mutanen da ke kwaɗe irin wannan magana akan gwamnati ta tashi tsaye ta ɗauki mataki wa da yawa daga cikin ƙasa suna nan suna goyon bayan ta'addanci. Da haka wannan saƙo ne na talakawa muka isar gare ku. Wallahi a ɗauki mataki. Duk wanda aka same shi ko ɗan gidan wana game da goyon bayan ta'addanci da jin daɗin ta'addancin da ake so a yi a ƙasar mu ta Nijar, da jin daɗi da murna an kashe wasu mutane a ƙasar mu ta Nijar, ko ɗan gidan wana in ga prep a kamo shi a hukunta shi kawai, dan ba musulmin ƙwarai ne ba. Wannan saƙo ne al'umma suka ba mu kuma mun isar da shi. Na biyu, zuwa gare ku al'ummar mu ta ƙasar Nijar, mu talakawa birni da ƙauye, wajibi ne akan mu mu tahi tsaye mu kama masu zawa, mu yi tsaye tsayin daka, mu ba da goyon baya da haɗin kai. Addu'o'in nan da muke yi, wallahi mu ci gaba da yin su. Addu'o'in nan da muke yi, mu limka limkin balinkin. Karatu Alƙur'ani da muke yi, mu ci gaba da karanta Alƙur'ani muna tawassuli da shi. Alƙunutu da muke yi, mu ci gaba da yi wannan alƙunutu dare da rana. Mu sanya ido ga dukkan wanda ba mu yarda da shi ba, mu zo mu nuna ma hukumar da take kusa gare mu akwai wani mutum wanda ba mu yarda da shi ba, a zo a bincike shi. Wannan haƙƙi ne a kanka matsayin ka ɗan Nijar, wanda kuma wallahi tallahi in ka ga abin ta'addanci ka kau da kai har ya cutar ma mutane, fa ka annama qatalan nasa jami'a. Matsayinka a wurin Allah wallahi kamar ka kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Wa man ahayaha fa ka annama ahayan nasu jami'a. Wanda duk ya kama ya ga wani ɗan ta'adda, ya ga wani wanda bai yarda da shi ba, yana so ya kulla wata maƙarƙashiya, ya zo ya jawo hukuma a sirrance, ya nuna mata wane kazance ne ya ba mu yarda da shi ba, a zo a bincike shi. Aka bincike shi, aka dakatar da shirin shi akan al'umma. Wallahi ladanka a wurin Allah fa ka annama a hayan nasu jami'a, kamar ka raya mutanen duniya ne gaba ɗaya. Da haka waɗannan jajirtaccen sozawa sun ba da rayukansu sun ceci ƙasar Nijar.
Akwai miyagun 'yan siyasa da karnan farautar su da suke kai kawo, wanda suna gina su ko suna mai da ƙasa. Wajibi ne sai mun tashi tsaye, kowane ɗan Nijar ya zama soja. Mu ba da goyon baya, mu ba da haɗin kai, mu haɗa kanunmu, kuma mu sa ido birni da ƙauye da duka abin da yake shiga yana hitowa. Ƙasar nan da ya tamu ci. Ba mu da wata ƙasa in ba ita ba, ita ce gadin gadin mun katar da kakannin kakannin nan mu akanta, kuma haka za mu rayuwa mu mutu mu bar jikokinmu da ɗiyanmu a cikinta. Da haka ba za mu taɓa yarda ba wasu mutane 'yan ƙwarori su haɗa kai da 'yan ta'adda domin a cutar da wannan ƙasa. Wallahi ba gudu ba ja da baya. Ba gudu ba ja da baya. Da haka wajibi ne akan dukkan ɗan Nijar, namiji ko mace, birni da ƙauye, ka tahi tsaye tsayin daka domin ƙasarka. Yaƙi iya taho, babu ruwa ne da wai wani na an shugaba ko wani na an gwamna ko wani na an minister. A babu ruwan yaƙi da wannan. Don mutane su san da haka nan. Fitina babu ruwanta da wannan. In ta taho mamayewa ta kai. Wataƙila wanda kake ganin shi na mai matsayi sai ta mamaye ka, ba ta mamaye shi ba. Da haka mutane suke yi kansu. Wannan shine abin da muke kira ga al'ummar mu ta ƙasar Nijar na cikin gida da na waje. Mu tahi tsaye mu ci gaba da yin addu'o'in nan. Addu'o'in nan da ake yi dare da rana su ne yasa Allah ya buwayar da ƙasar Nijar. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje suka kasa yadda za su da ƙasar Nijar wallahi. Kuma ba za su taɓa samun nasara ba da izinin Allah, domin akan ƙarya suke, mu ko mutanen Nijar akan gaskiya muke. Da haka muna nan goyon bayan Abdulrahman Tchiani 100%. Ba gudu ba ja da baya, in ma akwai wuce 100 mun wuce 100. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya zama jini jikin da yake yawo a cikin jikinmu. Wallahi zaman da muke a Nijar, taɓa mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, magana a kansa, to wallahi ƙara ka zo ka iske ɗan Nijar ka tsonka mishi mari, ka sa yuƙa ka yanki wata jiki ne, zai yi mishi sauƙin rayuwa yake ji game da ka zo kana aibanta mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Saboda duk abin da aka yi ma 'yan Nijar wallahi su yi muna. Kuma suna nan kai yi. Kuma su yi tsaitsayin daka, su yi rantsuwa da Allah ba gudu ba ja da baya game da ƙasar nan ta Nijar. Wajibi ne matsayin mu 'yan Nijar waɗanda ake mulka, waɗanda ake yaƙi dan su, wallahi wajibi ne mu yi musu halacci. Wajibi na. Da haka kira ga dukkan al'ummar mu ta ƙasar Nijar, kowa ya san aikin da yake yi. Maƙiyan nan suna nan tare da ku, kuma wasu tare da su aka haɗa kai ana cutar da al'umma. Duk wanda aka kama shi da preuve na ta'addanci, hukuma ta ɗauki mataki a kashi. Wannan kawai shine ƙarshen magana. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ka taimaki ƙasashen nan na AES, Allah ka taimaki AES, Allah ka buwayar da AES, Allah ka ɗaga tutar AES, Allah ka taimaki ƙasar mu ta Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki jami'an tsaron mu FDS, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya. Duk inda suka farmaki makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka farmake su, Allah ka durƙusar da makiya. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.